Bismillahir Rahmanir Rahim. Bazawara ce. Babi na 5. Hanna ganin da gaske yana neman haike mata yasa ta tattaro ƙarfinta ta galla masa cizo. Ai kuwa da sauri ya janye hannunsa daga kan bakinta da ya toshe mata, saboda azabar da ya ji ta ratsa shi. Hanna na ganin haka ta fara kurma ihun kiran kwarto da iya muryarta. Ganin Hanna za ta gano sa kuma tana neman tara masa mutane ya sa da sauri ya fita daga cikin ɗakin. Hanna da sauri ta miƙe ta kunna lantarkin ɗakin, sannan ta fita daga ɗakin don ganin waye yake neman keta mata haddi. Duk da duhun da ya mamaye tsakar gidan, sai da Hanna ta hangi kamar an ɗaga labulen ɗakin Asma'u. Da sauri an shige. Komawa ta ta ɗauko wayarta ta kunna fitila ta nufi zauren gidan tana leƙawa. Sai dai gidan a kulle yake don ko sakata ɗaya ba a zare ba. Bare ta zaci kwarton fita ya yi. Tabbas kwarton nan a cikin gidan nan yake. Tun da gashi ƙofar gida a rufe. Wani murmushin mugunta Hanna ta yi sannan ta ce, "Wato ni Hanna za a yi wa haka a gidan nan. To wallahi yadda ina bacci na aka katse min, to tabbas ni ma sai na tashi kowa daga bacci. Kuma sai na gano waye ya shigo min ɗaki." Ihu Hanna ta shiga yi tana faɗin, "Wayyo matan gida, ku fito ku kawo min agaji, kwarto ya shigo min ɗaki. Ihu jama'a, ku taimaka min." Da gudu maman biyu suka fito, ita da mijinta. Sai Lami ita ma suka fito da Manu. Asabe ko ita kaɗai ta fito saboda ɗan Liti baya nan. Asma'u ce da mijinta ba su fito ba, amma kowa ya fito sai murza idanuwa suke alamar dukansu bacci na kansu. Hanne da ke riƙe da waya tana haske fuskar kowa tana kuma nazarin mazajen guda biyu, wato mijin maman biyu da Manu mijin Lami, ta tabbatar da bacci suke. Ihunta ne da alama ya tashe su. Maman biyu cike da kufula ta ce, "Haba Hanne, kin taso mu kin ce kwarto, kuma duk mun fito amma ba mu ga kowa ba. Sai haske mu da kike da fitila tamkar wacce kike caje mu." Asabe ta yi tsaki sannan ta ce, "Wallahi kin ɗauki hakkina don bacci nake sosai kika kurma ihun da ya tada ni." Hanne ta galla mata harara sannan ta ce, "Ni ma ai taso ni aka yi, kwarto har ɗaki na har katifata. Sannan na yi shiru, ai dole na nemi taimako." Mijin maman biyu ya ce, "To yanzu ina kwarton yake?" Hanne ta ce, "Wallahi ya fito da gudu kuma har zaure na je amma ban gansa ba, gidan ma a rufe yake alamar ba wanda ya fita. Shi yasa nake yin ihu don ku tashi, lallai tunda bai zara sakata ba to tabbas yana cikin gidan nan kuwa." Nan mijin maman biyu da Manu suka fara haske-haske tsakanin banɗaki da kicin da kuma wani ɗaki na shirgi. Sai dai duk wayan babu kowa a ciki. Nan suka ce wa Hanne ko dai mafarki ta. Hanne da takaici ya tiƙe ta, nan ta shiga ruwan bala'i tare da cewa, "Sai ka ce wacce jinni ya shafa kawai zan hau mafarkin kwarto, to wallahi ba wani mafarki kuma da idanuwa na na gansa. Amma tun da kun ce haka shikenan, ni zan nemo ko ma waye da kaina." Tana faɗin haka ta sa kai ta nufi ɗakin ta ta bar su kowanne baki a buɗe yana kallon ta. Da suka ga ta shiga ɗaki kowanne ya furta kalmar Allah ya kyauta suka watse, kowa ya koma ɗakinsa. Washe gari, tun farar safiya Hanne ta fito ta dasa kujera a ƙofar ɗaki tana ganin shige da ficen kowa. Tana zaune har 9 sannan sai ga Asma'u da Sunusi sun fito. Tana biye da shi tana faɗin, "Wallahi sai ka faɗa min abin da na rasa a jikina da kake ƙyamata, kake shiga ɗakin wata kwartanci." Maganar ta tsaya mata sakamakon ido huɗu da suka yi da Hanne, wacce duk tana jin abin da suke cewa. Ai kuwa Hanne ta miƙe tare da saka shewa ta ce, "Matan gida kuna ina? To ku fito ga kwarton da ya kai min ziyara jiya. Allah ya toni asirinsa." Asabe har tuntuɓe take don ta fito gulma. Lami ma da maman biyu tuni suka yo waje don ganin waye. Sunusi ganin Hanne za ta haɗa masa mutane take fara faɗan gaira babu dalili da cewa, "Uban waye kwarton ke kuma?" Hanne ta matso dab da shi ta ce, "Wai da kai nake kuma, ai ni ba kurma ba ce, tunda na ƙi maganar da kuke yi da matarka yanzu." Asma'u ta galla wa Hanne harara ta ce, "Wacce magana muka yi? Wallahi Hanne ki fita daga sabgata. Ni da mijina a gidan uwar wa ya zama kwarton?" Sunusi ya ce, "Yauwa tambaye ta dai don ina jin ba a hayyacinta take ba." Hanne ta ce, "A haka za ka ce min kenan ko? To in har da gaske ba kai ne ba, mu ga tafin hannunka na hagu, ni kuma zan yarda." Ai kuwa Sunusi tuni ya fara zara ido tare da cewa, "Kamar ya ki ga tafin hannuna, a wanne dalili kenan?" Asabe ta yi tsalan ta ce, "Kai kuwa Sunusi, in dai kana da gaskiyarka ka nuna mata tafin hannun naka mana, ba shi kenan ba?" Asma'u ta galla wa Asabe harara tana faɗin, "Ke kuma wa ya kasa da ke, munafuka kawai."
Asabe ta yi shewa sannan ta ce, "Alhamdulillahi tunda ba mijina ne ya je kwartanci ba, kuma in dai kuna da gaskiya a nuna tafin hannun nasa mana sai mu gani." Nan Sunusi ya ce, "To na ji ban da gaskiya, sai ku tafi ku bani waje ko." Sunusi yana can yana magana kawai sai ji ya an fisgo masa hannunsa ana faɗin, "Ku zo jama'a, wallahi ga shatin haƙorana nan." Ashe da gaske Hanne take. Asabe ce riƙe da hannun Sunusi tana duba wajen cizon da Hannan ta yi masa. Ai kuwa su Lami da Maman Biyu suka leƙa, su ma suka gani. Sunusi sai ƙoƙarin ƙwace hannunsa yake ya kasa, da yake Asabe zubin matan ƙauye ne da ita akwai shegen ƙarfi. Asma'u tana ƙarasowa ta zabga wa Asabe mari tare da zaginta akan me za ta riƙe mata hannun miji. Ai kuwa nan faɗa ya kaure a tsakaninsu. Kafin ka ce kwabo Asabe ta yi wa Asma'u shegen duka. Sunusi tuni ya sulale ya gudu, don asirinsa ya riga da ya tonu. Hanne ce da Lami suka raba wannan faɗan. Asabe ta dinga yi wa Asma'u shewa tare da ce mata matar kwarto. Hajiya Sailuba tun da gari ya waye take saƙawa da kwancewa akan yadda za ta yi maganin Hanne. Dan jiya Alhaji Hamza bai dawo mata gida ba sai wajen 12 na dare. Nan ta kira wayar Hajiya Mariya don so take ta ji yadda suka yi da nata Alhajin. Sai dai yadda ta ji maganar Hajiya Mariya tamkar wani abu bai faru da ita jiya ba, ya ba ta mamaki. Hajiya Mariya ta ce, "Ƙawata, barka da safiya, ya kike, ya kuma oga da yaran nawa?" Hajiya Sailuba ta ce, "Yara lafiya lau suke, sun tafi makaranta, oga ko yana can sama ɗakinsa yana shan bacci. Amma ƙawata, ya kuka yi da alhajin naki? Na ji kamar wani abu bai taɓa faruwa ba." Hajiya Mariya ta ce, "Ke dai bari wallahi, ashe Halimatu ƙarya take ba Alhaji ta gani ba. Daman ni abin ya bani mamaki sosai, saboda yadda na san halin Alhaji baya kula duk waɗannan shirmammun 'yan matan. Kawai dai ina jin wani ta gani mai kama da shi ta yi zaton shi ne." Hajiya Sailuba ta ce, "Haba ƙawata, yanzu ke kina ganin Halimatu ce ba za ta gane Alhaji Sani ba?" Hajiya Mariya ta yi shiru ba ta ce komai ba. Hajiya Sailuba ta ci gaba da magana. "A gaskiya dai ki sake bincike, don wallahi gani nake Halimatu ba za ta yi miki irin wannan wasan ba." Hajiya Mariya ta ce, "Shikenan, zan yi bincike. Amma ganin yadda ya dinga faɗa tare da cewa ƙarya ake masa shi ya sa na yadda." Hajiya Sailuba ta ce, "Kin manta maza da iya daɗin baki da nuna maka Allah ɗaya ne. Wallahi ni ma jiya kwata-kwata ban yi bacci ba." Nan ta faɗa mata yadda suka yi da Alhaji Hamza a daren jiya da ya fice. Hajiya Mariya ta ce, "Ki kwantar da hankalinki in dai akan wannan shegiyar bazawarar ce. Wallahi kin kusa daina damuwa. An jima zan zo za mu je gidansu mu gindaya mata sharuɗɗai akan mijinki. In har muka ga ta ƙi ji to tabbas ba za ta ƙi gani ba, don sai mun ɗau mummunan mataki a kanta." Nan suka ajiye magana bayan sallar azahar za su je gidan su Hanne bazawara ce. Hanne tun da aka gama rigima ta koma ɗaki suke waya da Alhaji Sani, nan ya shaida mata zai zo wajen ƙarfe 2:30 za ta raka shi gidan wani abokinsa. Hanne ta amince don dama irin su Alhaji Sani ta daɗe tana jira, tunda Alhaji Hamza dama ba sakar mata kuɗi yake ba. Ƙarfe 2 na yi Hanne ta sha kwalliya cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar rigar abaya, sai wani ƙamshi take fitarwa ga hoda ta kama fuskarta ta yi biyayya. 2:30 cif Alhaji Sani ya iso. Kuma a daidai lokacin Hajiya Sailuba da Hajiya Mariya su ma suka shigo anguwar su Hanne a motar Hajiya Mariya. Tun daga nesa Hajiya Mariya ta hango kamar motar mijinta Alhaji Sani. Tsayawa ta yi nesa kaɗan ta kashe motar tare da duban Hajiya Sailuba ta ce, "Kin ga wata mota tamkar ta Alhaji na." Hajiya Sailuba ta ce, "Haba dai, me zai kawo Alhaji Sani wannan eriyan, sai dai ko motar ce iri ɗaya." Hajiya Mariya ta ja ajiyar zuciya sannan ta ce, "Kuma tun da safe ya fita, kin san yau suna da taro shi da abokansa." Fitowa suka yi suna hira tare da cewa wannan ghetto area Alhaji Hamza ke zuwa zance, dubi anguwa duk kwata abin ƙyanƙyami, in ji Hajiya Mariya. In ban da ƙaddara ma a cikin anguwar nan yaushe za a samu wata mace mai aji? Ta ja tsaki suka kulle motar suka nufo gidan su Hanne. Alhaji Sani kwata-kwata bai kula da su Hajiya Mariya ba, saboda hankalinsa gaba ɗaya yana kan Hanne da ta fito tana takun ƙasaita. Hajiya Mariya ita ma idanuwanta ne suka dira kan Hanne, ai kuwa nan ta fara kare mata kallo. Hajiya Sailuba tana ganin Hanne wacce kwata-kwata ba ta kula da su ba, ta ce wa Hajiya Mariya, "Kin ga shegiyar nan, ina jin wannan mai motar ma wajenta ya zo." Hajiya Mariya ta ce, "Wallahi ban gane ta ba, sai na ga yanzu ta ƙara haske da kuma ƙiba a kan ran da na ganta ita da Alhaji Hamza."
Ai tuni Hajiya Mariya ta tsayar da maganar ta ganin Alhaji Sani ya fito daga motar yana washe wa Hanne baki tamkar mai tallar makilin. Hanne kuwa sai wani yanga take tana faɗin, "Baby na, ai kayi latti da yawa, ko uwar gida ce ta tsare min kai." Alhaji Sani da duk hankalinsa na kan Hanne ya kuma murmusawa ya ce, "Haba my sweet, ai bata isa ta hana ni zuwa gare ki ba. Kawai na haɗu da go-slow a hanya ne." Hajiya Sailuba da Hajiya Mariya ƙamewa suka yi saboda abin da idanuwansu ya gani. Wato ita ma mijinta ya faɗa hannun shegiyar bazawarar nan kenan. Bata san sanda ta yi kukan kura ta ɗebo a guje ta yo kan Hanne ba. Ita ma Hajiya Sailuba ta rufa mata baya, suka haɗa wa Hanne suka fara dukanta. Alhaji Sani ganin Hajiya Mariya da Hajiya Sailuba ba ƙaramin firgita ya ba. Yaushe suka san inda ya zo, kuma yaushe suka biyo sa bai gansu ba. Tuni Hanne ta fara neman agaji. Ganin suna neman nakasa ta, da gudu Alhaji Sani ya zo ya riƙe Hajiya Mariya, ya tsinka mata marin da ya sa ta tsaya cak. Hajiya Sailuba na ganin haka ita ma ta tsaya tana duban Alhaji Sanin. Ransa a matuƙar ɓace ce, "Ni za ki zubarwa da mutunci a idon duniya? Da izinin uban wa kika fito, har za ki zo kina hauka a titi irin haka?" Tuni anguwa ta cika maƙil da yara da manya. Abinka da ghetto area, abu kaɗan ake jira. Hanne duk sun ɓata mata kwalliyarta, ga fuska ta yi mata jajir sai kuka take. Hajiya Mariya ta dubi Alhaji Sani ta ce, "A kan wannan shegiyar karuwar za ka mare ni? Ina matsayin matarka ta sunna, uwa a wajen 'ya'yanka." Share hawayen idanuwanta ta yi sannan ta ce, "Na gode da tukuicin da ka min a kan wata shegiya." Ta dubi Hanne ta ce, "Ke kuma wallahi tunda har na ga muhallinki kuma na ganki, to tabbas sai kin gane ba a kula mijina a zauna lafiya." Tana gama faɗin haka ta wuce gaba ran tana tafasa, ga hawaye na zuba a kuncinta. Ita ma Hajiya Sailuba binta ta cikin zuciyarta sai tsinewa Hanne take, tare da cewa lallai sai sun ga bayanta, tunda barin irin ta barazana ce ga mazajen mutane. Suna tafiya Hanne ta miƙe da sauri ta nufi cikin gida da gudu tana kuka. Alhaji Sani ya doki jikin motarsa tare da cije leɓe, don su Hajiya Mariya sun wargaje masa shirinsa na fita da Hanne. Tun a hanya Hajiya Mariya take kuka, don tuƙin motar ma Hajiya Sailuba ce ta karɓa. Suna tafe Hajiya Sailuba sai rarrashinta take har suka ƙaraso gidanta. Hajiya Mariya toilet ta shiga ta wanko fuska sannan ta dawo ta zauna. Duban Hajiya Sailuba ta yi sannan ta ce, "Wai yau ni Alhaji Sani zai ɗaga hannu ya doke ni akan bazawararsa?" Hajiya Sailuba ta ce, "Tabbas wannan an yi tsinanniya, kuma shaiɗaniya mai shiga tsakanin miji da mata." Hajiya Mariya ta share hawayenta ta ce, "Ashe da gaskiyar Halimatu dama ta gansa ya ƙaryata ta, amma zan yi maganinsa shi da tsinanniyar bazawarar tasa, don wallahi mummunan matakin da zan ɗauka sai ya zame wa kowace mace mai niyyar kula mijina darasi." Hajiya Sailuba ta dubi Hajiya Mariya ta ce, "Kafin ki fara ɗaukar hukunci a kanta ni zan fara, don duk duniya na fi ki jin tsanar wannan shegiyar bazawarar." Hanne ɗakinta ta shiga ta zube kan katifa ta sa kuka. Babu abin da yake ƙona ranta irin yadda matan nan suka dinga dukanta a gaban mutanen anguwa. Ta san yanzu shi kenan an samu abin da za a dinga gulmarta, duk da Allah ya so matan gidansu ba wacce ta ga abin da ya faru, amma ta san tabbas sai sun samu labari, tunda har a anguwa aka yi mata hakan. Tana kallon kiran wayar Alhaji Sani amma fir ta ƙi ɗagawa, don haushinsa take ji. Can ya kuma kira har ta kusa katsewa sai ga Hanne firgigit ta miƙe tana wani irin murmushin mugunta. Ɗagawa ta yi ta ja bakinta ta yi shiru. Ai kuwa Alhaji Sani ya fara magana. "Ki yi haƙuri don Allah my sweet, na san ba su kyauta miki ba. Amma kin san halin ku mata a kan kishi." Hanne ta shagwaɓe ta fara magana. "Alhaji, a gaskiya na haƙura da rayuwa da kai. Tunda har alamu sun nuna baka isa da matarka ba, kuma kana jin furucinta na ƙarshe a kaina. Ka ga wanda na janye jikina kar ta zo ta kashe ni a banza." Alhaji Sani ya ce, "Haba dai, duk barazana ce, kuma ina so ki sani zan ɗauki mataki a kanta, ki kwantar da hankalinki." Hanne ta ce, "Ni fa gaskiya ba zan iya ba Alhaji. In kuma har kana so in ci gaba da kula ka, to tabbas za ka ɗauke ni ka kai ni gidanka. Mu je ga ni ga ta ka yi mana tsakani. Sannan ita ma ƙawarta a yi min tsakani da ita. Don dukansu ba tsoronsu nake ji ba. Kawai ban shirya rigima ba ne yanzu." Alhaji Sani ya murmushi ya ce,